العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake dawo da mu domin ci gaba da karatuttukan da muke gabatarwa a wannan majalisi na wannan masallaci na Mus'ab bin Umair da ke Hausawa, wanda a yau 11, 11, 12, 12 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya daidai da 1 ga watan 6 shekara ta 2023 na Saniya. Allah da za mu gabatar da karatu ne kan ba juna haƙuri bisa yanayi na rayuwa da Allah subhanahu wataala yake jarraba bayansa da abin da ya so, ko farin ciki ko bakin ciki. Domin magana ce akan tashin kayan masarufi a jimlace, sannan a taƙaice kuma tashin fetur ko a keɓance, wanda za mu ga da al'amuran da ya taso ba a rasa magana ta addinin musulunci a kansa da hukuncinsa. Wannan ke sanya musulmi a kodayaushe ya kasance cikin jin daɗi da sanin ababen da Allah subhanahu wataala ya wajabta masa a duk lokacin da ya tsinci kansa cikin wani yanayi, sai ya tambayi malami ko kuma ya tarar da wani malamin ya riga ya magana akan hukunce-hukunce da suke da alaka da irin waɗannan ababe da muka ambata. Wanda kamar yadda muka yi bayani, lallai hakika za mu magana ne akan tashin kayan masarufi a jumlace da kuma tashin fetur a taƙaice, wanda Allah subhanahu wata'ala bisa hukuncinsa yana sanya wasu al'amura wanda za su kasance sababi ne na wadata ko na talauci, ya jarrabi mutane a wani lokacin da yalwa, wani lokacin kuma ya jarrabe su da abin da zai kasance na kunci cikin rayuwa, wanda wannan ɗaya ne daga ciki manufa tashin kayan masarufi, wanda malamai suna faɗin cewa na ɗaya lallai abin da muke gani na tashin kayan masarufi wasu lokacin kuma da su yi ƙasa, wanda ai wannan lokacin ba a fiye samu da abin da ya manne ya manne ko ya sako. A'a, inda za a ce an sauke fetur, wani fawon da ya daga abin an gama. Ka duba ga lokacin corona, za a gama corona shinkafa ta sako, sigan ya sako, waye ya sako, abubuwan ko da wasu abubuwan sun sako amma ba su koma kamar da ba, kamar siga da ababe makamantansu. To daga wasu da faduwarsu wannan duk suna da sabuba wanda zai kasance na abin da muke gani a fili, da sabuba kuma wanda zai kasance na kaddara ta Allah subhanahu wataala, wanda in sababa ne na al'amura wanda za su kasance na economic, to wannan ababe ne wanda za ga wanda suke da ilimi wajen wannan ɓangaren za su baka dogon labari a kansa ba tare da dube zuwa ɓangare na shari'a ba. Za ce ma ai duk lokacin da misali abin da mutane suka fi amfani da shi yau da kullum kamar fetur, tunda da shi ake transportation.
To lallai abubuwa za su tashi, abubuwa za su tashi. Wani ya ce mun, malam, na je siyan karas, da na je siyan karas sai mai karas ya ba ni ɗan kaɗan na ₦50. Ya ce sai na ce da shi, ya ka ba ni haka wannan da bai fi 20 ba? Ya ce baka san dala ta tashi ba. Shi ba mai karas yana kafa hujja da mai tashin dala, baka san dala ta tashi ba. Shi da shi wallahi zo yake ba, na ce a ai da ya faɗa haka kanka ga laifinsa, ko da ya ɗan zurfafa, amma shi ma yana da alaƙa da dala ɗin, saboda ana shigo da iri da dala, ana shigo da taki da dala, ana shigo da waye, shi kansa dole sai yana da alaƙa da dala, amma duk da ya zurfafa da yawa cikin jawabin da ya gabatar da shi. To wannan al'amura ne wanda ya san al'amari na economics zai ma bayani masu yawa. Idan kaza kaza ya faru, kaza zai mai zai kasance shi ne zai mai wannan lokacin. Kamar yadda suke ba mu labari mabota wannan fannin, lokacin mulkin Abacha, Allah ya gafarta masa, an yi fari a ƙasar Nijar, sai kasance nan ɗin ma ba a cikin wadatar sosai, amma dai ba farin. Sai kasance Abacha yana ɗiban abinci mota-mota yana kaiwa can tallafi. Aka yi ta surutu, wanda suka san fannin suke ta a wanda yake surutu bai san me yake ba ne, saboda tallafin da yake bayarwa na abinci a can da yake yawaituwa ana rabarwa, shi zai hana tasowar mutanen can su shigo nan. Yayin da suka shigo nan za mu haɗu da su mutum ya abincin, sai mu da gaba ɗaya matsalar ta zama mai ta game ba baki da. To amma wanda bai sani ba ba sai zo da kaga ko ana ɗeba kuɗin al'umma ana kan a'a. Dole siyasa ce wadda ta kasance tana da alaƙa da me, da tattalin arzikin ƙasa. Ni da kai da muke zaune a masallaci, da muke zuwa mai harkokinmu, wanda ba su da alaƙa da wannan, wallahi ba mu san su ba. In mun ce za mu kutsa kanmu, kaga 'yan ƙasa ma ba su koshi ba, za a je a taimaka wasu dan kai ake wancan nan. In ba tallafa musu ba, yau da gobe kai ba sai abin ya dawo kanka. Wani lokacin a ce an hana fita da abinci, saboda ana ganin cewa in an fitar da shi daga baya za ku dawo siya a wajen, zai kasance ƙasar ta ku ba wannan abincin da ake buƙata, sai kasance me, sai kasance bala'i ya dawo ƙasar ku. Ka sayar a ₦10, ka zo kana siya a ₦50, kaga maslaha ce kenan ko? Saboda haka mu kiyaye irin wannan fannin. Da kaga wani lokacin shugabanni sai hukunci da kaza, kai baka san me ke zuwa ya dawo ba, kaka shiga kai ta surutu a matsayin wai mai fashin baki na banza wanda ba abin da ka sani ba, da surutai da jin wasu maganganu a cikin gidajen rediyo, kai ma kana rudewa ana rudar da kai. Allah ya kiyaye mu. Dan haka mu kiyaye wannan. Da haka in magana ce ta wannan, da akwai wanda za su yi magana ta wannan janibin ke don ko, amma mu za mu yi magana ne ta ɓangare na me, na shari'a. Kamar yadda malamai suke cewa lalle yana daga cikin abubuwa na shari'a ta Allah subhanahu wataala a shari'ance wanda yake sanya kayan masarufi su tsada, Allah ya cire albarka kuma cikin arziki da dukiya. Yanzu aka nemo kaga kayan business ɗin dubu nawa ka ci riba a yau 40,000, gobe jibi gata a nemi kuɗin a rasa. Wai ina yayi caca ne menai kuɗin babu su. Allah ya cire mai albarka. To ka sani tashin goron zabi da ake cewa na farashi da kuma ɗauke albarka cikin arziki da dukiya, waɗannan duk sababinsa a addinance shine zunubi da saban Allah. Zunubi da saban Allah shi yake kawo wannan, da kuma kutsawa kan iyakoki na Allah subhanahu wataala, a dinga zunubi a fili ba tare da mai hanawa ba. Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma asabakum min musibatin, duk abin da ya same ku na musiba, ya ce fa bima kasabat aydikum, wannan saboda abin da hannayenku ya aikata ne. Allah ya ce wa ya'fu an kathir, Allah yana afuwa da dama baya kama ku, domin da yana kama ku akan komai da kun kade gaba da. Haka nan Allah ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri, sai ce me, bima kasabat aydin nas. Allah ya ce barna ta bayyana A ina? Fil barri, a nan ƙasa, wal bahri, da cikin ruwa, cikin kogi. Allah ya ce me? Bima kasabat aidin nas, saboda abinda hannayen mutane suka aikata, abinda mutane suka aikata. Allah ya ce liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, domin Allah ya dandama na musu wani sashen abinda suka aikata, ba gaba ɗaya ba, ba gaba ɗaya ba. Domin da Allah zai kama mu da duk abin da muke yi, an Allah subhanahu wataala ya ce ma taraka ala zahriya min dabba, da bai bar abu guda ɗaya mai rai ba a bayan ƙasa, da kowa sai ya mutu. Zunubin da muke Allah ya kama mu da shi, wallahi sai gaba ɗaya duniyar nan za ta dawo fanko, ba kowa a cikinta. Amma Allah yana jarraban mu ne da me? Wani sashe na zunubinmu. An gane ko? Saboda haka wannan shine sababi na shari'a. Me yake kawo tashin al'amura, tashin kayan masurufi, tashin wurin zabi na kayan abinci? Shine zunubai da saban Allah da bayyana al'amura wanda suka kasance Allah baya son sa. Don haka cikin mutane a yau da waɗanda suke yin ma'amala wacce ta kasance ta haramun, sawa'an tarba ko kuma wanda suke abubuwa na zina, luwaɗi, ƙarya, da ma 'yan hakika masu cewa komai Allah ne, masu zagin Allah da masu zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da masu zagin addinin musulunci, duk wannan menene? Sababi ne na Allah ya fushi sai ya ɗanɗana muku wani sashe na zunubanku. Kwa ta saba masa kawai baku a cikin ni'ima, ba zai yi ba. In Allah ya haka zai iya, amma in yaka wallahi in kana cikin garin da ake aka yi gudu ka bar garin, domin Allah yana nufata ku da shari. Haka Allah yake yi, idan ya so ya halakar da al'umma sai me? Sai sanya su ta saban Allah yana buɗa musu, domin in zai kama su ya kama su da hujja. Amma kaga kana saban Allah, Allah yana jarraba ka da bala'ai kala kala, to ka gode wa Allah, Allah yana ma wonin ne, ka tuba ka dawo. An gane ko? Amma kana saban Allah kullun, kullun ka ajiyunka a cike, account ɗinka a cike, ka canza motar da kaga dama, kai waye, ka buɗe can shagon, can ma kana da waye, can kana da shiya, to wallahi ka kuka da kanka. Dan in Allah ya tashi kama ka ba za ka kubce ba. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jawabi cewa idan Allah ya tashi kama mujrimi yana dan mai talala ne, in ya tashi kama ya wuf sai a kama ba tare da kayi ƙoƙarin tuba ba ma, shikenan ya karanta waccan aya kamar yadda za ta zo mana a nan gaba. Don haka yana daga cikin sababa, ko ka ce cikin mafi girman sababa da Allah suke jarraba bayi da shi, shine na waɗannan bala'ai da akwai sababi na ƙin bayar da zakka, shi ma ƙin fitar da zakka a ba da haƙi ga talakawan musulmai, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarci a aikata haka. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci sahabbansa a wata rana, yace ya ma'asharal muhajirina, ya ku mutanen Makka, yace khamsun, ababe guda biyar, idabtulitum bihinna, idan aka jarabe ku da su, yace wa a'udhu billahi an tadrikuhunna, ina neman tsaron Allah an tadrikuhunna, da cewa ku riski waɗannan ababen guda biyar. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari daga wannan abun, ka san munin sa ya kai muni. Mu tsaya mu ji menene waɗannan ababen guda biyar ɗinan, menene kuma bai bayyana ba a yanzu. Na ɗaya yace lam tadhharil fahisha fi qaumin qattu hatta yu'linu biha, yace alfasha ba ta bayyana ga wasu mutane kwata-kwata har su zo su bayyana ta a fili, a dinga ganin ana yin alfashan nan. Yace me? Illa fasha fihim at-ta'un, alfasha zina, shan giya a fili, kwacen waya a fili, da alfasha ne, ba zai ba ya zo ana yi a fili. Sai ce sai illa fasha fihim at-ta'un, sai Allah ya jarraba al'umma da at-ta'un, shine me? Na annoba, sai annoba, wanda ta annoba ta shigo a rasa ya akai, duk sababin zunubanmu ne. Yace wal auja, da yunwa, allati lam takun madat fi aslafihim, Wanda a baya ba a taɓa irin wannan yunwa ba. Alladina ma ɗau, waɗanda suka gabata, iyayenmu da kakanninmu, ba su san irin wannan yunwa ba. Na ɗaya kenan ko? Na ɗaya, alfasha ba za ta bayyana ba. Sai Allah ya jarrabe mutane da ababe guda biyu: annoba da me, da kuma yunwa wacce ba a taɓa yin ta a baya ba. Sai na biyu ya ce walam yanqusul mikyala wal mizan, mutane ba za su tauye ma'auni ba. Shine al-mikyal, shine ma'auni wanda ake aunawa, wanda ake ɗauka kamar kwano. Wal mizan, abin da ake sanya kamar askeli kenan. Yace ba za su tauye shi ba, illa ukhidhu bisinina. Uquba ta farko shine sai an kama su bisinina, da fari. Nabi ba wa shiddatil mu'na, da tsananin yanayi bigo. Sai kuma wajawi sultani alaihim, da zaluncin shugaba a kansu. Ni da kai mu muke da zaluncin shugaba da muke waɗannan ayyuka. Menene wannan nabi? Shine tauye ma'auni. Ka je kasuwa ta ƙauye lokacin kaka, ka ga yadda ake tauye ma'auni. Za ka auna ko za ka auna, za ka gane kuranka. A gida an ka auna kwano 10, yanzu kuma da aka zo zai siya, ya auna kwano 7.5. Da zai auna ɗin, ba wai a waje guda zai hada ba, yana da nasa dama, yana zuwa ya ɗebo, ya cika, zai wani ɗebo da wani a hannunsa a waye ɗaya ya watsa. Kaga ya cika kwanansa kuma ya ɗebo wani na haramu ya hada. Kwano 10 sai da 7.5. Ya ce kai ni fa 10 ne, juyo min kana na fasa. An dama da shi ya da 5 kenan. Daga 10, 7.5 ya da 5. Da kaka ya ci abin nan ɗanka haramun a kanka na kwano 5. Shi da za ka ji ana ce masu ‘yan wake-wake ko? Kana zuwa ka kai shi ke na ka abu da sai kai waye da kana kana saka ce zai auna, saka ce zuba ba ala in bai ba baka tattara kayan ka kai naka waje. An gane kwano 7 ne, a ni 10 ne, to ba na juya kana ba sai na wahalar da kai ba, sai ka kwashe kayan ka ka juye. Amma kai ba ɗan gari ba ne, an gama da kai, an gama da kai. To wannan menene? Gashi nan ana yin sa. Yanzu nan in ka je wajen masu awu awu kala kala, za ka suna tauyewa. Allah ya ba da labarinsu kuma wailul lil mutaffifin, wuta ta tabbata ga al mutaffifin. Su waye? Yace alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun. Su ne waɗanda idan za su auna a wajen mutane suna neman a cika musu, har in an cika an wace su ce ai mana gyara mana, ba gyara. Amma wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna, amma idan su ne za su auna mutane sai su me? Sai su tauye, su tauye mai mudun, su tauye ma'auni. Shi yasa Allah ya ce ala yadhunnu me haula annahum mab'uthun, shin waɗannan ba sa tunanin cewa za a tayar da su liyawmin azim, ga wani yini mai girma? To wannan babban zanuban na tauye ma'auni yana jawo uquba guda uku daga Allah subhanahu wataala. Na ɗaya, yana jawo fari. Na biyu, yana kawo shiga tsanani mai tsanani sosai. Na uku, yana kawo zaluncin shugaba. Kana ganin ana tauyewa, na ruwa na ai ba ni ba ne. Yi ƙoƙari ya hala, yi ƙoƙari ka hana. In baka hana ba, kai ma ya shafe ka. In shugaba na zalunci, shi kadai zai zalunta? Hakai zaluncin zai hau, ba ruwansa. Kekeshewa zuciyarka ita ce za ta taimaka masa shi ma ya kekeshe, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, mafi sharrin shugabanninku su ne wanda kuke zagin su suke zagin ku, kuke la'antar su suke la'antar ku. Kaga ce Allah ya tsile ba shi ba yana ce la duk ɗan Najeriya da baya ganin ina masa aiki, Allah ya tsile masa albarka. Ka tsile masa ya tsile ba.
Saboda ne su ku ne mafi shari, su ba mafi shari. Allah ba zai taɓa yiwa ba kuna mutanen kirki ya ɗauko mutumin banza ya zawo shugaba a kanku, zai wahala. Allah ba zai haka. In kaga an samu mutanen banza, to a cikin ku koda da nagari, to na banzan masu yawa, masu saba Allah subhanahu wataala. Sai sa sai Allah in ya tayi jarraba, sai jarrabu da na kirkin da na banzan gaba ɗaya da irin waɗannan bala'yan. Na biyu kenan ko? Sai na uku kuma ya ce walam yamna'u zakata amwalihim, mutane kuma ba za su hana zakkar dukiyarsu ba. Yace illa muni'u alqatra min as-sama, face sai an hana su ruwan sama daga sama. Alqatra shine manufa dugar ruwa da yake soka, sai Allah ya hana samuwarsa, sai ga ruwan sama ya ƙi zuwa. Wani lokacin kuma sai Allah ya sa ruwan ya zo, kana ganin shinkafar ka ta kai, sai ai ruwa mai yawa ya zo ya shafe ta, sai ga ta yi sura kaɗan fawo, shi kenan sai ka zo ka talabki, shi kenan. Da gonar wani kakana, duk shekara yana samun wajen buhu 700 ta shinkafa. Shekarar da ta wuce ya ce ma wallahi ko kwano uku ba a samu ba waccan kai, wannan shekarar kuma ko kwano ɗaya ba a samu ba. Ba kuma ba inoman ba ne, a wannan ruwa ne zo shanye ta. Wacce kuma damunar da ta yi nisa sai ruwan ya janye, shinkafa ba ta karasa ba sai ta ƙone. Dole menene rashin ba da zakka a wasu gazala ai daman yan abin nan yan geographers sun yi bayani sun ce daman ruwa zai yi kaza, za a yi a ta baka tatsuniya ta banza da wafi. Wannan ba mu kore ma yiwuwar wannan ba, amma in ka duba sababi na shari'a shi kuma wannan ne sababi na shari'a wannan ne. Da haka a ba da zakka ko kuma ya kasance sama ta ƙi saukar da ruwa saboda fushi akan an ƙi a fitar da haƙƙi na Allah Ubangijinsa subhanahu wataala. Sai me ya ce walaula albaha'im, Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba dan ma dabbobi ba, awaki, tumaki, shanu, wane ne, ya ce lam yumbaru, da ba za ma a saukar da ruwan ba, shikenan an daina ruwa saboda zunubi yayi yawa. Dan su ne me, dan su ake shayar da mu ruwa. Shi yasa ya zo a cikin athar cewa dabbobi irin waɗannan shanu, awaki, tumakai, idan aka yi fari suna cewa Allah ya isa mu gabanu Adam, zunubinsu ne ya hana a saukan mana da ruwa. Kai kalalan suna ba Allah ya isa. Haka ya zo a cikin asar, zunubinka ya hana saukar ruwa, su suna can suna ma Allah ya isa. Saboda me? Saboda su ma sun cutu. Sai abu na gaba, na nawa kenan? Na huɗu ko? Ya ce walan yanqudu ahadallah wa ahda rasulihi, ba za su warware alƙawarin Allah ba da alƙawarin manzansa. Alƙawarin Allah da na manzansa ban addinin Allah da ban sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasance a tafarkin Allah da tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ka ce kasance a tataccen addinin musulunci, yi na yi barna bai, an baka labari ka gazgata, shikenan. Wannan shine in sun kasance haka to alhamdulillah. Idan kuma sun kasance aka saka to sun warware alƙawarin Allah da na manzansa. Ba za su yi haka ba kuma illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim, face sai Allah ya me ya sallada musu, ya dora musu abokanan gaba min ghairihim, wanda ba su ba, ba cikinsu ba, na arna mana ba, abokanan gaban arna sun kasance a samansu. Fa aka zo ba'da ma fi aidihim, sai su karɓa abin da wani sashen abin da yake hannunka. Amerika ina ne, dole ka ƙi ko ka so sai a dinga sama wasu ƙa'idodi. Duk shekara kana UN dole ka dinga ba da wasu kuɗaɗe, sai an yi waye, sai menene manufa. Duk yadda aka je aka dawo sai sun dinga karɓa wani abu na dukiya a hannunka. Kai kana musulmi, shi yana arne, zai ba da jizya, amma saboda ka ba addinin Allah kai ka dawo kana mai kana ba da jizya.
Har da ƙari akan jizyan ma, tunda shi in duk shekara zai ba da 10,000, kai sai ka ba da miliyan 1, kuma ba yadda za ka yi sai ka bayar. Sai a zo a yi ma wayo kuma da kuɗinka ake cutarka, a zo kuma a nuna ana tallafa maka. Sai Najeriya ta ba da biliyan 10 za ta siyo sababbin makamai. Gaba ɗayan makaman da za a siyan musu na biliyan 5 ne, biliyan 5 sun riba ne. Sai a siyarwa da 'yan gwamnatin Najeriya biliyan 3. 'Yan ta'adda za ku yaƙa, sai su a zo a ba su na biliyan 2 kyauta. Sai kun zo kuna murna mun samu sababbin kayan yaƙi, kuna tawo, sai ku ji su ba da irinsa. Kai kana sha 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 kana ai alhamdulillah, America ta sayar da Najeriya, ta sayar da Najeriya da 'yan ta'adda gaba ɗaya, kuma ta samu abin da take so. Kuma suna zuwa 'yan ta'adda suna tawo tawo sun gama da ƙauyen, sai 'yan UN su zo su dinga ba ku ɗan biredi da ɗan abinci da ɗan abu a tafin hannu, ko kuma kuna wallahi sun fi mana ma musulmai. Kai ba hukaci ne, baka san me kake ba. Su suka sa aka haife ka, su suka sa aka yi ma waɗannan ababa. Ba ni labari, ba a ganin UN suna shiga duk ƙauyuka na Maiduguri nan? Ba a gani? Ka taɓa ganin 'yan Boko Haram su kai masu hari? Ba ka da tunani. 'Yan uwansu ne, 'yan uwansu ne. Da haka su kai hari kamar masu mun za mu kai hari ƙarfe kaza, 11, 12:30 za mu zo. Kawai suna yi suna ficewa, sai ga sai gansu Red Cross sun zo yiwu, ana ta raba abinci, ana waye, an mai da kai mai wace, an samu nawa a kanka. Kuma da ƙarshe gwamnatinka ita ma tana daga cikin gamayyar ƙungiyoyin Red Cross, tana biyan wani abu, abin da za ta biya bai kai abin da kuma za a baya ka ba. Ta ko'ina asara 10 da 20. Da haka wannan yana daga cikin sababinsa shine mai ƙin bin littafin Allah subhanahu wataala da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai ba za a yi haka ba, sai arna sun kasance a saman mu, mu damu ne muke neman yardar su, muna neman su amince da mu, muna neman kusancin su, muna neman kaza kaza din su.
Abdulkadir Abdulkadir sun je ƙofar gidan wai ka ce Halifa ya zo ya karɓa.
Na Na ce
Ya Halifa ya zo ya karɓa.
ya karɓi ne?
Suna sharan bukarsu sun je na an ce Halifa ya zo ya karɓa abincin ba.
Ya za ka ba? To ban sani, ban aika shi ba. An gane? Sai na ƙarshe ya ce wa malam ta hukuma immatun bi kitabillah, duk mutanen da shugabanninsu ba za su yi hukunci da littafin Allah ba, za su yi hukunci da constitution ba da ƙur'ani ba, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, sai Allah ya sanya rigimar su musulman a tsakaninsu, rigimar mu tsakaninmu za mu yi ta faɗa. Saboda me? Saboda ba constitution aka yadda da shi, shine wanda zai warware al'amuran zamani. Suna cewa wai ai shi Alkur'ani ya warware matsalar wasu mutane ne shekara 1400 da wani abu, mutanen da yanzu zai sauka da an samu ƙarin wasu ayoyin da hadisai, saboda an samu wasu ci gaba. Arnan ma yanzu na da ba su ne na yanzu ba, su ma an samu arna masu taurin kai sama da na da, da masu bi wajen cutar da musulunci ta wasu hanyoyin. To saboda haka ya dace a samar da wata hanya wacce za ta hukunta al'umma baki ɗaya. Da haka sai ya za a sai aka ce ai Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, saboda al'ummomin suna da yawa. To ya za a haɗa mutane gaba ɗaya a waje guda? A ce to yanda za a yi shine kawai mu zo na mu tsara yanda al'amura za su kasance. Mutum ya sata, in ya saci kaza, to tarar 10,000 ko farzin ɗin wata 6. Kai ka ji ba, 10,000 wata 6, mai alaƙa kular da farzin ɗin? Wani ya je ya ga wani ɓarayin waya, ce na yi nadama, yalla bai waye kaza kaza. Ce to shi kenan, a ce wata 6 ko 6,000.
Yanzu duk wata ɗaya 1,000 ke. Kana ji wannan kasa ko constitution ɗin a nan shi kansa ya san ƙarya yake, ya yi zalunci, so yake a ci gaba da satan waya. Shi kansa constitution ɗin ba so yake a daina ba. Nan da nan aka ɗauko 6,000 aka bayar, ya fito ya lasa waje. Waye ne ka yi sata akuya? Yalla bai, ba zan wahalar da shari'a ba. Haka ne, wata 6 ko 10,000. Akuya ai yalla bai an ba su kayan su, to shi kenan wata kaza. Sai ga bara akuya ya tafi abin nan police, ya je shari'a. Wata rana a ranar ma an kawo shi, an gabatar da shi, an yanke hukunci saboda bai wahalar da shari'a ba. Ya dawo kuma gobe cikin unguwa ya ci gaba da al'amuransa. Dole jibi ya saci agwagwa, gata ya saci kaza ya kaza. To duk lokacin da mutane suka bar littafin Allah, sai gaba ta kasance tsakanin musulmai. Kaga sa'insa wani na dan wani kankanin abu sai ka kaga wawa tafki ka kankan an ce me na wata na tafkantaka, wallahi ba za ka iya ba da amsa ba. Kuma gabar da Allah ya sanya tsakaninmu shine irin lokacin tashi alƙiyama, ƙarshen duniya, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da lokacin da zai zo wani ya zo ya kashe wani, shi wanda ya kashe din bai san akan me ya kashe shi ba, wanda aka kashe shi ma bai san me ba. Yanzu za ka kamo shi, wani me yasa kashe shi? Wallahi ban sani ba. Me yasa ka kashe shi? Kawai shaidan ne. A to me yayi ma da wani? Ni ba abin da ya hada mu da shi. To kuma ka kashe shi? Sai a rasa me yayi dalili. Shi ma wancan da za a iya tashin sa zai ce wallahi bai san me ya hada shi ba da shi. Ba gana a ƙasashen arna wani ya sha giya ya ƙoshi ko yana fitowa sai ya ɗauki ɗaiɗai kawai tawo, sai ga a tsallake wa'yan ga wani can tawo, sai a harba wanda ya ga dama. Kuma in ya ga dama ya tsaya a kama shi, in ya ga dama shi ma ya ba wa kansa tawo. A gadawa za a shari'a kira. Allah ya kiyaye mu. To wannan hadisi in mun duba shi za mu ga ashe mafi yawancin duk bala'an nan da suke samun mu da akwai me, da akwai ayyukan kanmu, mu ne sila. Domin Allah subhanahu wataala ba zai me ba, ba zai jarabe mu haka kawai ba, sai domin ayyukan mu ko kuma jaraba mu domin ya ga waye mai haƙuri, waye zai ci jaraba, sai darajarsa ta ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wataala. Wasu daga cikin magabata suna cewa jaza'ul ma'asiya, sakamakon saban Allah, ya ce alwahanu fil ibadati, shine me samun rauni cikin bauta, wadaiqi fil ma'asiyati fil ma'isha. Na ɗaya alwahnu fil ibada, tambaya lifa gaisa, alwahnu fi al ibada ya kasance a samu rauni cikin me, cikin bauta. Da kai ne a sahun farko, an gane, amma yanzu sai a dawo ganinka a sahun baya. Yau da gobe sai a dawo ganinka sai a gidan da sallah zaka me, zaka zo ku yi abin nan sallah ta liman na biyu ko liman na uku ko na shida ma. Wata rana ma sai dai a tsince ka kana hada azhar da la'asar, kana astaghfirullah, Allah ya fi mana. To wannan duk me yake jawo shi? Saban Allah. Sai sa wani magabata, wani cikin magabata da ya rasa sallah asuba ya ce wallahi ya san dalili, zunubinsa na kaza ne ya sanya shi haka. Kai yanzu kana wannan tunanin kawai kai baccin ne ya daɗi an yi ruwa, ko ba haka ba, bacci ne ya daɗi an yi ruwa shi yasa ka makara, shi kawai kake tunani. Amma su a suna tunani su ga da wani saban Allah da suka yi shine ya sa su wannan. Na ɗaya, duk mai saban Allah zai samu rauni wajen yin da'a ga Allah. Sannan na biyu, Allah zai sa jarabe shi wa daik fil ma'isha, Allah zai sanya masa kunci a cikin rayuwa. Kunci cikin rayuwa ba ana nufin talauci ba, bai zama lalle ba, yana da kuɗin amma ba kwanciya hankali. Nawa ne masu kuɗin haka? Wani mai kuɗin ya zo ya ganka a masallaci kana ha sai ta sha'awaka, dama shi ne har wannan kawai yana kwanta mun TV ha shi sai ya sha maganin ba har ya saba da jikinsa, ya watsa sai ya fi awa guda awa biyu kamun maganin ya ratsa, ya yi overdose ɗin, amma ina Baccin ya ƙi zuwa, kuma ba wani abin da ke damunsa banda ya rasa ma rayuwar duniyar nan mai amfaninta. Amma kai ka fito yana tankama kana Alhaji sallallahu, shi ya san bala'in da yake ciki. Dole kuma sakamakon menene? Saban Allah zai sanya ma na ɗaya ka samu kasala cikin ibada, na biyu kuma zai sanya maka kunci a cikin rayuwa. Da haka mu kiyaye. Sai abu na biyu kuma yana daga cikin sunnoni na Allah subhanahu wataala da hikima ta Allah subhanahu wataala, yana sakantawa bayi da wani yanki na aikinsu. Idan al'umma suka saba wa Allah, to Allah subhanahu wataala sai dan cire wata ni'ima da gare su. Hakanan idan sun kai wa Allah subhanahu wataala biyayya, sai kawo musu ni'imomi kala-kala, ya sanya musu al'amura wanda za su kasance albarka ta yi yawa cikin al'umma. Nan gaba bayan zuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, mutane sun da kan addinin musulunci tatacce, zai kasance a wannan lokacin har a haɗu da kai sai ku haɗu da zaki, yara suna wasa da shi, ba zai cutar da kowa ba, kowa salama aminci, yara su da da zaki yadda ka san abun wasansu. Ainan ainan an gane, ainan kaga da abubuwan sai da abun wasa, ba wani mai cutar da wani a wannan lokacin. To shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu misali, wanda zan ba mu misali a taƙaice, kamar irin misalin sai kasance gwangwani guda na shinkafa zai ishi mutanen gida guda gaba ɗaya, kwano guda zai ishi gaba ɗaya familinsu baki ɗaya. Ana ‘ya'yan cousin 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 waye duk ku haɗu a dafa kwano guda, kowa zai ce goshi, abincin ya yi ragowa saboda yi wa Allah biyayya. Shi ne aka rawaito a baya, wani ya ce ya tono, an tono shinkafa ko alkama, girmanta ya fi girman doya, har an yi rubutu a samanta, an ce wannan shi muke nomawa a lokacin da ake mulki na adalci, mutane suke bauta Allah ne ya dace. Albarka, Allah ya sanya albarka cikin al'amura, sai ga cewa abubuwa da yawa sai ga ina yanzu Allah da ya zara albarka cikin rayuwarmu ba wahala muke sha ba. Za ka duba ka je ƙauye yadda muka tarar da ɗan yanki na wasu ababen muna yara, mu ma har yanzu yaran ne, da kuma yadda ake ba mu labari a baya, zai kasance 'yan unguwa da 'yan uwa a ƙauye an san kowa yanayin rumbunsa. Rumbunka na ƙarewa, za ga wannan ya kawo kwano uku, wancan ya kawo buhu ɗaya, yanayin ƙarfin kowa, sai ga an tasan ma sabon rumbu. Amma yanzu babanka ba kai da shi na sai ya ƙare ɓoye naka kake kana nuna ba kai babu baba, wallahi duk ba da ake rayuwa ba fa a dafa ba zancen baba fa ake ko a'a, mutanen unguwa wanda gaba ɗaya kai da su kama uwa ɗaya uba ɗaya ake rayuwa. Yanzu ya yake makwabcinka shine babban abokin gabanka a yanzu, ba ka sai ya san komai naka. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai yi imani ba wanda ya kwana makwabcinsa yana cikin yunwa, ya kwana ƙoshe makwabcinsa yana cikin yunwa. To kai da makwabcin naka ba gaba kuke, in ka so ka san ba ana cikin yunwa ko an ƙoshi, wata sabuwar rigima kenan. Sai dai kawai ka ga alamomi, wani ma ba haka ba, ba shi da shi din ma ka ɗauko ka ce ga wannan, sai ce ba a so, gaba gori za ka yi ba. Sai dai za ka yi don Allah kuma sai ka canza salo, in za ka bayar sai ka dawo irin ta magabata, ka ajiye ƙofar gidan ka kwankwasa kafin a buɗe ka gudu, in sun zo sai su ja kayansu sai wuce. Allah ya kawo wata albarka wanda ba san daga yadda ta zo ba. An gane? Sai dai haka, amma ba haka ba, wani ka bashi yau ka ba zai ce da Allah Alhaji na ji nauyinka ne, daga yau Kamar da halin da Allah ya sanya ni bai manta da ni ba, ba na so, saboda irin wannan nan gaba sai a da ana mutum gori, a ban Allah ni ba na so, sai ga wannan abin ma sai samu ku gaba tsakanin. An gane ko? Da haka mu kiyaye. Da haka wannan shine na biyu, cewa Allah yana jaraba al'umma idan ta kasance tana kyakkyawa, Allah ya jarabe ta da kyakkyawa, tana mummuna, Allah ya jarabe ta da mummuna. Sai abu na uku kuma, malamai suka ce babu shakka lalle hakika tashin kayan masarufi bala'i ne wanda yake ɗauke da jarabawa ta imanin bayi, saboda Allah ya jarabe su ya ga yaya za su ya ga yaya za su jaraba ce, kaza ya tashi kaza, kai baka da kosis, jaraba ce daga Allah subhanahu wataala, ya jarabe ka da me? Da kunci. Kamar da Allah subhanahu wataala ya bayani, shine mai yalwatawa kuma wa yaqdir, shine mai kuntatawa wasu cikin bayansa. Wannan aiki ne na Allah subhanahu wataala. To yayin da ya jarabe ka da wata musiba ta tashin kayan masarufi ko cuta, to wannan jaraba ce daga Allah subhanahu wataala. Idan bawa ya bayyana godiyarsa ga Allah, ya koma zuwa ga Allah, ya yadda daga Allah ne wannan abin nasa, ya roƙi Allah ya ɗauke masa wannan talaucin, ya ba shi abin da zai ya kyautata Allah subhanahu wataala zato, to sai ga al'amura suna canzawa kaɗan da kaɗan, ko ma ba su canza ba sai ga Allah ya baka yadda, ya baka nutsuwa, ya rage ma wasu nauye-nauye daga gare shi subhanahu wataala. Amma idan ya kasance bawaye mai yayi raki, yayi fushi, to wannan alama ya faɗi jaraba, yayi hasara kenan. Kamar yadda Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a, Allah ya ce haƙiƙa mutum an halicce shi halu'an, mai tsananin raki. Idan massahu sharru jazu'an, idan sharri ya same shi sai ta raki, ko sai ya samu labari kawai wannan shugaban yanzu na je hawa suna cewa ashe Buhari waliyin Allah ne, kai Buhari waliyin Allah ne. Yanzu wani ka ce bai yanzu sabon shugaban la yau ɗaya ga wata ko kwana sala kwana uku, wani wallahi gani yake kama ya shekara guda. Amma wanda bai faɗa haka a baya da lokacin da na ji ya ce ya rantse da Allah Fir'auna ma ya fi Buhari, ya fi Buhari tausayi. Fir'auna ya ce za ka yi kafirci da bai na tausayin al'ummarsa. Ka ji mutum da yake yanka mutum maza ya ban mata, a haka ne yake da tausayi. Tausayi mai ne da shi ala? Eh, a waya za an fara wannan nan surota. Kaga wannan ko wanda ya faɗa haka zai ci jaraba kwana uku fa, kai da za ba shekara 4 ko 8 yadda Allah subhanahu wataala ya kaddara. Eh, shi yasa na ce za mu karatu nan ne dan mu ba juna haƙuri gaba ɗaya, musan kuma hukuncin Allah akan yanayin da ake ciki. Kasance ba wani ya azarta ka ko talauta ka sai Allah subhanahu wataala. Da an matsa a rantsuwar Allah yawan yaushe ba harin zai sauka, ai wanda ya sauka yana sauka komai zai da daidai, yana sauka kuma sai ga gada abin da aka fara a kansa ko. Eh, yanzu kowa ya fara ji a jikinsa ko. Wannan duk jaraba ce daga Allah subhanahu wataala. Kuma irin wannan yana daga cikin abin da yake sababa shi, shine me yana daga cikin abubuwan da ke sababa shi me shine a rashin yadda da cewa Allah subhanahu wataala shine mai canza al'amura. Da ana ganin Buhari ne, to yanzu ma daga baya wasu sun yi tsammanin Tinubu, saboda Buhari soja ne, shi Tinubu dan siyasa ne, ya iya kaza, ya iya kaza. To dan siyasa ya fara zuwa ma da wannan, domin a nuna ma abin na Allah ne, bawan Allah. Ka ɗauke ƙauna daga wani bawa, ka sanya abinka ga Allah, ka ƙaddara kamar yadda magabata da damansu suke ake zuwa neman fatawa a kansu irin waɗannan yanayin.
An zo an tambayi wani cikin magabata cewa kayan masarufi ya tashi, aka ce da shi, sai ce me? Sai ce a'a, ya ce Allahn da yake azarta ni lokacin da yake da arha ba zai manta da ni ba lokacin da ya tsada. Kyakkyawan zato ga Allah, haka ake so, kyakkyawan zato ga Allah. Ka kaddara cewa fetur zai kai 10,000, wallahi za ka rayu, iya arzike ka kuma za ka ci, ka gaban ka ya dinga faɗuwa. Wannan ba ka yadda da Allah ba ne? Dude ka zo bauta ko Allah? Ka nutsu da Allah subhanahu wataala. In ka nutsu da Allah za ga mafita kala-kala. Ka kai tsammanin da wani kunci da za ka shiga Allah ba zai fitar da kai daga cikinsa ba. Da haka fetur yana 550 a wani wajen nawa, a wani wajen na, kada ya dame ka. Rayuwar tana da tsayi, kuma arzikin Allah yana da yawa, kuma tausayin Allah yalwatacce ne. Saboda haka kakka yanke ƙauna daga rahama ta Allah subhanahu wataala da wadatarsa. Ana cikin yanayin nan za ga yanzu za ga mutane da sun yi arziki, wasu kuma sun talauci. Haka kuma duk kowanne lokaci Allah yake kaddara. Corona nawa ne suka talauci? Mun san abokananmu da suke kwari sun ma daina, sun bar kwarin ma gaba ɗayanta. Amma nawa muka sani kuma wanda suna zama ba sa kwarin yanzu suna kwarin? Nawa muka sani yanzu suna yin oda wanda da ba sa iya yi? To al'amari ne na Allah. Duk lokacin da kake ganin an talauce, wani lokacin shi kuma a wannan lokacin me wani shi kuma ya samu arzikinsa. Al'amari na Allah ne. To kai ma ka kyautatawa Ubangijinka Allah subhanahu wataala kyakkyawan zato, sai me? Sai ka ga buɗi ta ko'ina Allah subhanahu wataala yana buɗa ma. Saboda yanayin lokaci, ina ganin za mu cike da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka kawo masa ƙara, ko aka zo wajensa ake neman yayi kamar yadda muke cewa a yanzu turanci na zamani a ce menene price control ko shine aka zo aka ce ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai lana ai mana me a sanya mana kaya, kowanne a sanya masa farashi, kamar yadda aka rawaito daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, yace manzo wasu mutane, qalan nas, mutane sun ce ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ghalal asir, sai ai abin nan farashi yayi tsada, yayi sama, fasa'ir lana, ka sanya mana farashin kaza, waya mai lamba kaza kaza za a saida ta, fetur kaza, shinkafa kwano ɗaya kaza, buhu ɗaya kaza, yi mana haka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah huwal musa'ir, Allah shine ay al musa'ir, shine mai sanya farashi. Allah ne mai sanya farashi. Duk wani dan kasuwa ƙarya yake sanya farashi. Yo in ya ga dama yau zai iya zuwa ce dala ɗaya 1,000, sai ga kuma majority dala ɗaya suna saida ta 550, 700, 600. To in za ka siya, waye zai je wajensa? Sai a baka da farashinka. Amma farashi daga Allah ne, lokaci guda sai ga yayi sama sai ya ƙasa. Ya ce Allah shi ne mai sanya farashi, ba ni ba, aiki ne na Allah, ba na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa malamai suka ce haramun ne, ba halatta ga gwamnati ta sanya wa mutane farashin abubuwa. A ba laifi ta aikata kamar yadda ake yi a ƙasashen waje. Mun gani a Sudan, an maka to lokacin ana kwanciyar hankali, ba irin wannan lokacin ba. Za ga a duk unguwa da inda suke budewa, wani wajen ma kwantena suke katuwa, sai aka samu kamar filin gaban masallacin nan inda na gwamnati ne, sai dogo kwantena, duk kayan masarufi za a zuba a wajen. Can in ka tsallaka shagunan nan ana sai da shinkafa kwano ɗaya 2,000, su na gwamnati 1,300. Ana sai da madara misali Peak Milk 200, su a wajensu 160. Haka duk unguwanni an yaka.
Kaga an hukuma ita ce ta so ta sauƙaƙa mutane, in ka so ka sai mai sauƙi, in ka so ka je ka kuɗinka ne, ko ba haka ba? Shi ma mai shagon sai ga cewa in zai iya cewa 160 ɗin tsaya a haƙura. Kaga wani dabara ce ta hukuma. A duk unguwa za a gani, in unguwa babba ce sai ka tarar da irin wannan wajen guda huɗu ko biyar. Wannan kuma abu ne mai kyawu. Har ina ba da shara ga masu raba abinci da azumi, masu raba talakawa, na ce abu ne mai kyawu, amma ni in ni ne ba zan irin wannan raban ba. In dai ina da wadata da zan yi wannan, zan ware abin da zan yi, kamar zan rabar da abincin miliyan 3, to zan dinga lissafi na buɗe waje, in ana sai da shinkafa 2000 na dinga sai da ta 1600 kwano, saboda wanda za su amfana su yawa. Ana siya, in na karo ne, na san a nan an ba da misali 400 kwatankwacin kaza, misali 500,000, sai ka ga sai ka kawo wajen huɗu ko biyar, sannan me duk mutane da yawa sun amfani ko, sannan kuɗin da kai kaddara cewa za ka iya bayarwa ya ƙare, shi kenan sai kai naka waje, ka yi taimakon da za ka yi ko ya bi sama da wanda za ka ɗauka kana bayarwa. Shi ma abu ne mai kyau kuma alkhairi ne, amma shi ɗan Najeriya fi yadda da abin da kyauta gaba ɗaya, wanda wannan kuma ita ce take sake lalata masa zuciya. Wanda ya ba da wani abu ya a bashi, ko da ba ya san bai biya gaba ɗaya ba, amma yana tunkawa kuɗinsa ne siyaye, wanda ya tafi a haka an mai sadaka, an mai kyautar da wani abu wanda ko da zai tunkawo nasa ne da wasu ababe makamantansu. To don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai Allah ne mai sanya farashi. Ya ce alqabidu, kuma Allah shine mai kuntatawa, albasidu shine mai yalwatawa, arraziqu shine kuma mai azurtawa. Inni la arju, ya ce abin da yasa ba zan sanya farashin nan ba, inni la arju an alqallah, ni ina kwadayin na haɗu da Allah, wa laysa ahadun minkum yatlubuni bi madlamatin, ɗaya daga cikin ku baya neman wani abin da na zalunce shi, saboda kan na sanya farashi a samu matsala, wannan ya siyo da tsada, wannan ya siyo da arha, kuma na zo na sanya farashi, wannan karewa zai, wancan kuma zai daga, wannan na yi zalunci a ciki. Saboda haka kowa a bashi ya sayar. Iko na Allah, sai ka siyo abu kai tsadar a siya, wanda ya arha a siya. Haka Allah ya kaddara rayuwar duniya ga za ta gudana, kai mai tsada a siya, mai arha a siya. Amma sai dai ta kwamfula ka shagon wani da tsada, kuma sai ga kuma ala cika shi ala siya. Haka Allah ya kaddara rayuwar kuma haka za ta gudana. Yace me? Yace fi damin wala fi malin, ɗaya daga cikin ku ina kwaɗayin na haɗu da Allah baya nema na da wani abu da na zalunce shi a cikin jininsa ko cikin dukiyarsa, ba ni ba wannan abin. Hadisin Abu Dawud ne ya rawaito shi da Tirmidhi da Ibn Majah kuma da Ahmad da kuma al-Imam al-Albani ya inganta wannan hadisin mai albarka. Almuhim dai wannan karatun namu na haƙortar da mu ne akan cewa mu yadda da kaddara ta Allah subhanahu wataala akan mu, cewa ko ma menene ya tashi kawai kai kyakkyawan zato, sannan kai addu'a Allah ya wadata ka, ka fi ƙarfin buƙatar kanka, shikenan ka wuce wajen. Fetur ya da naira 20 ko ya koma 1000, Allah ya wadata ka abin da za ka yi buƙatar kanka, shikenan ka wuce wajen, baka da wata damuwa. Amma wasu da dama mu suna bacci suna tunanin ya rayuwa za ta kasance. Wallahi ka bar tunaninta, ka dinga tunanin ya za ka haɗu da Allah, ka kyautata Allah zato, kai addu'a, sai ka ga Allah subhanahu wataala buɗi ta inda baka tsammani. Wannan kana irin wannan jawabi zai yi shi dan yana da shi ne ko dan kaza ko wani abu maka wata haka, ba haka ba ne. Kyautata Allah zato za ka yi, sai ga al'amura suna canzawa a gare ka, ka sake samun nutsuwa, kuma ka yadda duk abin da za ka samu ana cikin tsanani ko ba a cikin tsanani, arzikin da Allah ya rubuta ma sai ka ci, wahala kuma da Allah ya rubuta ma sai ka same ta. Sawa'an fetur yana naira 20 ne ko ana rabarwa kyauta, wahalar da Allah ya sanya ma sai ka same ta. A baya iyayenmu da kakanni lokacin ma ba a cikin kunci irin wannan lokacin ba talakawa, da akwai talakawa. To da haka ba wai yanzu aka fara samun su ba.
A lokacin ma ana nawa ne za ka ga ba su da abin da za su cin, kuma ana tallafa musu. Ai da akwai, ba babu ba. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da akwai irin waɗannan ababa. Saboda haka ka kyautata Allah zato, sai Allah subhanahu wataala ya fitar da kai daga cikin duk wani kangi, ya sanya ma albarka cikin rayuwarka. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Wallahu alam. Assalamu alaikum.